Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana mafi yawan abin da ke shigar da mutane wuta. Abubuwa ya dunkule mana su, dukkan abin da ake na sabo ai zai kai mutum ga wuta in Allah ya sa zai shiga wutan.
Tabbas.
To amma sai Allah ya dunkule mana su a cikin aya guda ya bayyana mana su.
Na'am.
A yan aljanna mu kenan insha Allahu ta'ala, da mu da ku masu kallon mu, muna fata duka mu samu shiga cikin wannan aljanna.
Insha Allah. Na'am. Na'am. Allah ya tabbata.
Allah maɗaukin sarki yana cewa aljanna su tambaye su: ma salakakum fi saqar? Kaji, me ya shigar da ku cikin wannan wuta ta saƙar? Qalu lam nakum minal musallin. Na farko tukunna ba sa sallah. Idan baka yi sallah ba, to shauran dukkan ibada ma baka yi kenan, domin as-salatu imaduddin, ita ce ginshikin addini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din.
Na'am.
Duk wanda ya tsaye da ita, to ya tsaye da shauran addinin shi. Saboda ka awwalu ma yuhasabu bil yawmal abdu yawmal qiyama as-sala. A cikin ɓangaren.